National Hajj Commission ta yi ƙoƙari ta kwashe alhazanta 100%, 100%, ba wai an ba wasu ba, kowa ya zo Madina sannan ya wuce Makka. Wanda ke gaskiya ni dai a nawa sani ban san shekarar da muka taɓa samun haka a kwashe gaba ɗaya ba, sai dai dole an ba wasu bayan aji za su zo su ziyarci Madina.
Mun ga abubuwa kuma sun mana. A waɗanda muka gani sun yi ƙoƙari an Hajj Commission sosai fiye da yanda suka waɗanda suka yi da baya. Kuma muna fatan za a ci gaba da wannan kuma a ƙara a sama.
Wannan abubuwa ne wanda suka ƙarfafa mana ƙarfin gwiwa cewa an ci gaba, kuma shugabannin da aka ba su kula da alhazan nan su ma sun kamanta gaskiya kamar yadda aka tsammanin za su kamanta.
Honorable Soli Jibiya, a maganar kuɗin guzuri da ake ta magana a baya, wasu alhazan wasu jihohi suna cewa a rage musu, wasu suna cewa an ba su daidai. Ku da kuka zo a matsayin ku na 'yan majalisar tarayyar Najeriya, me kuka gani?
Sunana Jafar Muhammad Shatiman Bargu, member representing Borgu Agwara Federal Constituency daga Niger State, Chairman Committee na Muslim Hajj Affairs daga National Assembly.
Ranka daɗe, kun zaga kun duba gidajen alhazai da abincin alhazai. Me kuka gani, me za ku ce akan abin da kuka gani wa idon?
To alhamdulillah, gaskiya muna ma Allah mai komai mai kowa godiya da ya ba mu dama domin mu zo mu kula da jama'an mu, mu ga me suke ciki. Kuma muna ma Allah godiya da yake dukkan tambayoyi da muka yi da abubuwan da muka buƙata, kuma alhazan sun nuna mana jin daɗi da kula da aka yi da su da kuma ci gaba da aka samu fiye da inda aka fito. To wannan abin ya mun daɗi saboda kullum da tunaninsa ya za a samu ci gaba. To kaga wannan ba bakin kowa fitowa, bakin alhazai muka zo muka ji domin mu ma mu tabbatar da cewa muna wakiltar su ko mun tsaya mun kare musu haƙƙinsu saboda jin daɗin su da wurin kwanan su da wurin abincin su da kula da su dai da harkan sashe na asibiti duka dai, insha Allah ta ko ina dai mun taɓa, kuma alhamdulillah ga yadda bayanan da muka samu daga gare su.
In kai maganar ci gaba, kamar wani irin ci gaba kenan ka mana?
Eh to, idan an ce ci gaba, na farko tun idan zaka fara tun daga airlifting da aka fara ma alhazai, wanda yake kusan first in history, National Hajj Commission ta yi ƙoƙari ta kwashe alhazanta 100%, 100%, ba wai an ba wasu ba, kowa ya zo Madina sannan ya wuce Makka. Wanda ke gaskiya ni dai a nawa sani ban san shekarar da muka taɓa samun haka a kwashe gaba ɗaya ba, sai dai dole an ba wasu bayan aji za su zo su ziyarci Madina. Kuma alhaji yana jin daɗin wannan abu, kasancewansa ya zo ya ziyarci Madina, daga Madina an rage masa raɗaɗin wahala, kuma ya sake dawowa sai kuma ya tafi. Kaga wannan ba ƙaramin ci gaba ba ne. Sannan ɓangaren abinci, abin da muka gani bisa ga complaint da ake mana da sauransu, gaskiya alhamdulillah, wannan abincin da muka gani kuma mun ittifaki gaskiya a matsayin mu ga muna membobi na kwamiti na National Assembly, wanda muke kwamiti na Hajj Commission, kwamiti na Hajj Affairs daga National Assembly, wanda yake dukka mun ittifaki kuma mun gamsu da abincin da ake basu, saɓanin abin da muke ji wai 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 ga media da sauransu, da wanda yake ana samun wasu abubuwan da yake, amma dai abin da muka gani alhamdulillah, kuma mun yi ƙoƙari mun yi bincike har baya, abin da muke samu bayani to mun gamsu da shi.
Wato Honorable Jafar ya nuna kamar akwai jita-jita da ce ta yaɗuwa kenan kafin ku zo ku gani wa idon ku abin da yake faruwa.
Eh, gaskiya akwai jita-jita. A matsayin mu wanda ke wakiltan jama'a, mun so mu samu damuwa, hankalinmu ya tashi, saboda yau haƙƙin su ne mu tsaya mu kare musu haƙƙin su. National Assembly is the last bus stop inda za a kare haƙƙin ɗan adam a Najeriya. Shi yasa muka amfani da wannan dama da muka je muka ce to za mu zo mu gani me ke faruwa game da abun da muke gani a social media da wasu abubuwa waɗanda ba mu ga mu bai mana daɗi ba, amma kuma saɓanin abun da muka gani, gaskiya abun da muka gani dai alhamdulillah.
To me kuka fahimta da ana jita-jita ga kuma ku abin da kuka gani, me kuka fahimta, me ya faru ake jita-jita?
To ka jita-jita duk lokaci ne na social media, za ka ga wani ya ɗauki wani abinci ya yaɗa, wani ya ɗauki abu wanda yake ba muna ba tunanin mu haka ba, saɓanin abin da muka zo muka gani. Don abin da muke gani muna tunanin haka za mu zo mu gani, amma kuma gaskiya abin da muka gani alhamdulillah, kuma An samu ci gaba.
Cikin abubuwan nan da kuka gani da kuka ga ingantuwarsu, wanne abu ne kuka ga ya fi burge ku haka misali?
Eh to, abin da ya burge ni, ɗaya daga cikin alhazai wanda ke mini bayani a matsayinsa shugaba ne na 'yan takalma daga Katsina State, kuma ya ittifaki tsakaninsa da Allah to mun tambaye sa, ya ce tun ran da ya zo irin wannan abinci haka ake bashi bisa kuma lokaci. Kuma abinci da muka gani gaskiya alhamdulillah, ko gida mutum yake ya samu wannan daman, to an samu ci gaba.
Idan da za ku ba hukumar alhazai maki, wanne maki nawa za ku ba ta daga wannan abu da kuka?
Eh to, insha Allah in muka zo sai mun zo na mun yi shawara tsakaninmu da members ɗinmu, saboda haƙƙi ne wanda ya rataya a abun nan. Amma dai abun da muka gani, insha Allah muna sa ran akwai kyakkyawan fahimta tsakaninmu da su, saboda ci gaba ake nema kuma mun samu. Kuma ko a ɓangaren lafiya, na ji mai bayani ya yi bayani akan cewa wannan rashin lafiya ya je wuri akan rashin lafiya ya aka na tambayi an shekarunsa, na da mai tambayoyi wanda ya kamata in masa a matsayina ɗan majalisa, kuma ya ansa mani cikin fahimta, cikin jin daɗi, kuma muna ma Allah godiya.
Sunana Honorable Hassan Shehu Hussein, ina wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a jihar Kano.
Assalamu alaikum. Sunana Honorable Muhammad Chiroma, Deputy Chairman na wannan kwamiti na Hajj Commission. Ina wakiltar Gezawa Gabasawa Federal Constituency a Kano.
Sunana Honorable Ismaila Musa Modibo, ina wakiltar Shiroro Rafin Muya daga jihar Niger.
Sunana Honorable Sada Soli Jibiya, ina wakiltar mutanen Jibiya da Kaita daga jihar Katsina. Idan kun lura za ku ga yadda muka taho a wannan kwamiti namu wajen mutum 45 ne, amma majalisa ta tsame mu shida mu zo mu wakilce ta, mu sa ido mu ga halin da alhazanmu suke ciki. Kamar yadda shugaban kwamiti ɗin nan ya yi magana, a gwargwadon hali gaskiya aikin hajji an samu ci gaba ƙwarai da gaske. A shekarun baya na san galibi mutanenmu a cikin gidajen ƙasa ake aje su, amma wannan katafariyar hotel da muka iske mutanen Niger da kuma alhazan Katsina a cikin wannan hotel ɗin, gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Idan aka ci gaba da haka aikin hajji, to gaskiya alhazanmu nan gaba ba za su samu wani matsaloli ba na kula da lahiyarsu da kula abinci. Abincin da muka gani, ko ina aka ba da wannan abinci a duniya an darata mutum. Akwai nama a ciki, cinyar kaza, abincin an yi shi daidai yadda daɗin abincin 'yan Najeriya yake, da wake da shinkafa. Duk wanda yake Najeriya yana cin wake da shinkafa. Kuma an sa abincin nan da zafin shi cikin wani na'ura wadda take riƙe zahin abinci kamar yadda aka dafa shi, ba zai sulale ba. Wannan abubuwa ne wanda suka ƙarfafa mana ƙarfin gwiwa cewa an ci gaba, kuma shugabannin da aka ba su kula da alhazan nan su ma sun kamanta gaskiya kamar yadda aka tsammanin za su kamanta. Ina ganin ni dai tunani na abin da na gani kenan. Ɗakunan su za mu shiga mu gani yadda ɗakunan wurin barcin su yake. Otal dai kam ko Najeriya in aka ajiye mahajjaci a cikin wannan hotel ya san an karrama shi. Mun shigo wurin nan mun gani wurin nan yana da kyau, akwai wuta, akwai ruwa, kuma akwai matakan tsaro, kuma akwai matakan da za a kula da lahiyar alhazai. Zan ba da dama ga sauran abokanmu da muka zo ko za su samu wani tsokaci da za su.
Amma kafin nan, Honorable Soli Jibiya, maganar kuɗin guzuri da ake ta magana a baya, wasu alhazan wasu jihohi suna cewa a rage musu, wasu suna cewa an ba su daidai. Ku da kuka zo a matsayin ku na 'yan majalisar tarayyar Najeriya, me kuka gani daga alhazai?
Ba mu kai ga wannan matsayin ba na bincike ina aka tsaya, saboda muna bi mataki mataki mu san ina ne aka tsaya, menene a shirin su, kuma menene haƙƙin kowane Alhaji. Idan muka kai wannan matakin, ina guzurin jihar Katsina yake, ina guzurin jihar Niger, ina guzurin Borno, ina guzurin Sokoto, ina na Kebbi, diya aka biya su. Ba mu kai wannan matakin ba balle mu san takamaimai me za mu iya faɗa ma jama'a.
Kamar yadda chairman da kuma leader ɗinmu ya faɗa, mun zo mun gane wa idanunmu abubuwan da ya kamata mu gani. Na ɗaya, wajen abinci, mun ga abinci ya yi kyau, alhazai suna farin ciki, an ba su abin da suke so. Na biyu, wajen gidan zama, shi ma ba mu gani ba, amma kamar yadda bayanin da chairman na 'yan takalma na Daura ya gaya mana, sun gamsu da abubuwan da suka gani, ana kula da su wajen wanka yana da kyau, har da sabulu, har da abin wanke baki. Na uku kuma shine wajen medical, shi ma kamar yadda ya bayyana mana ya samu ɗan ciwon kai, Ya je an kula da shi, an ba shi maganganuwa, an masa tambayoyi da yawa, ya sha ya dawo kuma ya samu sauƙi. To alhamdulillah, abin da muka ji daga wajensa mun gamsu da abubuwan da muka zo.
Wane irin darasi kake ganin Najeriya ya kamata ta ɗauka a wato aikin haji masu zuwa daga abin da kuka gani?
To a waɗanda dai muka gani yanzu guda uku, mun ga abubuwa kuma sun mana. A waɗanda muka gani sun yi ƙoƙari an Hajj Commission sosai fiye da yanda suka waɗanda suka yi da baya. Kuma muna fatan za a ci gaba da wannan kuma a ƙara a sama.
DW Hausa Hausa Hausa.